Musulmi ne aka ce maka ya mutu, to kame bakinka kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarni manzon Allah ya bayar. Kaga Annabi ya hana kenan musulmi ya ringa tattauna abin da ya shafi dan uwa musulmi wanda ya riga ya rasu. Akwai riwayar Aisha take cewa zukira inda nabiyyi halikun bisu'in. Wata rana a kusa da Annabi sai aka bayyana labarin wani mutum wanda ya halaka ta dalilin wani laifi, ya aikata wani laifi, a dalilin wannan laifi ya halaka. To sai manzon Allah ya ce la tadhkuru halakakum illa bi khairin. Ko da musulmi ne ya halaka, kar ku riƙa ambaton shi sai dai idan za ku ambaci alkhairinsa, amma duk wani abu da ya yi mara kyau ku daina ma magana a kai. Ita wannan lahira kuwa hanya ce wanda duka za mu bi ta. Wannan hadisi ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1174. To don haka ba ma rayayyu ba, hatta matattu manzo Allah ya hana zage su. Kuma baya ga zagin ma kansa, duk abin da za ka iya yi na cutarwa ga mai rai an ce kar ka yi shi ga matacce, saboda huruminsa yana nan.